A cikin irin wannan yanayi da duniya take ciki wanda ta haifar mana da bala'o'i da ambaliya, ga su ɗumamar yanayi, uwa uba ga rashin tsaro da kuma talauci da ya addabi mutum balle a ƙasar mu ta gado wato Najeriya. Ana cikin haka kwatsam sai wani abin alfahari da farin ciki ya same mu. A ranar Litinin da ta gabata, 11 ga watan Disamba ta shekarar 2023 miladiya, a arewa maso gabashin Najeriya, wato a jihar Borno, inda gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ya kaddamar da wasu motocin taxi guda 50 masu amfani da lantarki don rage ma al'ummar raɗaɗin cire tallafin man fetur. Jinjina ga musamman zuwa ga Farfesa Babagana Umara Zulum. Shin gwamnoninku sun kawo irin wannan sauƙin ga rayuwar waɗanda suke mulka? Idan za mu iya tunawa, a shekarar da ta gabata labari ya yaɗu a kafafen social media da wani matashin ɗan jihar Borno mai suna Mustapha Gajibo ya ƙirƙiro motoci da keke napep masu amfani da lantarki. Wannan matashin Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙarfafa shi, ya ba shi wannan aiki. Shi kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samar da wa'innan motoci. Kai, abin da sai san barka. Motar tana amfani da cajin wutar lantarki ne 100%, wanda takan iya tafiyar kilomita 212 a caji guda na lantarki. Tana ɗauke da na'urorin sanyayawa wato AC, haka kuma tana amfani da umarnin murya wato voice command. Mallakar motoci masu amfani da lantarki yana da fa'idoji kamar haka a al'umma. Na ɗaya, tasirin muhalli. Motocin lantarki suna samar da ƙarancin hayaƙi, suna bayar da gudunmawa ga tsaftace muhalli da magance matsalolin yanayi. Na biyu, bambance-bambance tattalin arziki. Karɓar motocin lantarki na iya haɓaka tattalin arziki, samar da sababbin damammaki a masana'antun kulawa da haɓaka ababen more rayuwa. Gujewa dogaro ga makamashi guda ɗaya. Canji zuwa motocin lantarki na iya rage dogaro ga tushen man fetur kacokan. Na huɗu, amfanin lafiya. Lafiyan jama'a zai inganta ta hanyar raguwar gurɓatacciyar iska da muke shaƙa. Amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Duk da tana da fa'idoji, sannan kuma tana da akasin fa'idojin, ga kuma kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya, ƙalubalen wuraren caji. Samar da kayan aikin caji babban matsala ce, tana buƙatar saka hannun jari mai yawa a tashoshin caji da haɓaka wutar lantarki. Na biyu, farashi. Motoci masu amfani da wutar lantarki galibi suna da tsadar farashi mai yawa, wanda hakan na iya kawo cikas ga yawaitar su da kuma karɓuwarsu, musamman ma a yankin da suke da bambance-bambancen tattalin arziki. Amma idan gwamnati ta shigo cikin aikin, za ku ga an samu sauƙi kamar yadda dai jihar Borno ta yi. Na uku, canjin aiki. Yayin da sabbin damammaki ke fitowa, za a iya samun sabbin guraben aiki a sassa na ƙera motoci masu amfani da lantarki. Don haka za a buƙaci horar da ma'aikata da shirye-shiryen tallafi. Tabbas aiki ga mai ƙare ka. To ku yi tagging gwamnoninku ko kuma masu faɗa a ji na jihar garinku a cikin comment section don su ga abin da takwaransu ko kuma gwamnatin jihar Borno take aiwatarwa. Ko mu ma Allah zai sa gwamnatin garinmu su yi ƙoƙari su kawo mana irin haka don a samu ci gaba da haɓakan arziki a ƙasarmu na Najeriya. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.